Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na Madubin Al'umma. Kamar yadda kuka sani, shirin Madubin Al'umma shiri ne da aka shirya kuma ake gabatar da shi domin amfani da al'umma a ɓangaren ilimi, zamantakewa da kuma kula da lafiya. A sunana Ibrahim Idris da nake gabatar da shirin a kowane lokaci. A yau shirin ya yi dirar mikiya ne a ɓangaren kula da lafiya, inda za mu tattauna ne akan ciwon damuwa, wato depression. Domin tattauna akan wannan maudu'i muka samu baƙuncin Nurse Nura Ma'azu, wanda mataimakin darakta ne na sashen kula da masu aikin jinya na asibitin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa, wato psychiatric, da ke nan jihar Katsina, wanda ya wakilci shugaban asibitin Dr. Raji Shahid. Domin jin yadda tattaunawar tamu za ta kasance, sai ku kasance da mu a cikin shirinmu na yau. To likita, muna maka barka da kasancewa da mu a cikin shirinmu na Madubin Al'umma. So shirin Madubin Al'umma shiri ne a kodayaushe yake duba al'amuran da suka taɓa rayuwar al'umma ɓangaren ilimi, lafiya, zamantakewa da sauransu. To yau dai kacokan mun sauka a ɓangaren kiwon lafiya, inda za mu tattauna akan ciwon damuwa, wato depression a turance. To likita, kafin mu shiga tattaunawa sosai, menene ciwon damuwa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko dai, kamar yadda ka yi addressing ɗina, sunana Nurse Nura Mu'azu. I'm not a doctor, I'm a nurse. Ciwon damuwa wani ciwo ne wanda yake shafar ƙwaƙwalwar mutum ɗan adam. Ka san baki ɗaya yadda Allah ya halicci mutum ɗan adam, sai ya yi mashi ƙwaƙwalwa, wanda ita ƙwaƙwalwar nan baki ɗaya ita take ta sarrafa dukkan wasu al'amura da mutum yake yi a rayuwar shi. So ita ma kamar sauran sassan jiki tana da rashin lafiya. Rashin lafiyar nan tana da kala-kala ne. Depression yana ɗaya daga cikin ciwon ƙwaƙwalwa, wanda masu wannan ciwon za ka ga baki ɗaya suna cikin damuwa ne baki ɗayansu. Da ka kalli mutum mai ciwon depression, ma'ana mai ciwon damuwa, za ka gan shi baki ɗaya cikin damuwa yake.
To waɗanne hanyoyi ne ake bi ake kamuwa da cuta ta damuwa?
So hanyoyin da ake kamuwa da cuta ta damuwa, shi dai ciwo ne wanda ba a ɗaukar shi ake ba. Sai dai akwai wasu factors, akwai wasu abubuwa wanda suke dangantaka sukan haddasa ciwo na damuwa. Cikin abubuwan da sukan haddasa akwai damuwa ta activities na yau da kullum, ma'ana mu'amala ta ɗan adam tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Ɗan adam da ɗan adam zai kasance mutum magidanci ne tsakanin shi da iyalin shi, ko tsakanin shi da 'ya'yan shi, ko tsakanin shi da wurin aikin shi. Duka wannan abubuwa ne wanda za su iya sa damuwa tare da shi idan wani al'amari ya faru. Though akwai wasu sauran abubuwa kuma wanda za su iya kawo mutum ya samu ciwon damuwa, kamar wata rashin lafiya wadda ta shafi ƙwaƙwalwar shi. Akwai cututtuka wanda rashin lafiya ne wanda directly ƙwaƙwalwa suke taɓawa, kamar irin su ciwon meningitis. Duk ciwo ne wanda sukan shafi wasu layers ne na ƙwaƙwalwar mutum. Idan ya kamu da irin wannan ciwon, ƙwayoyin cuta suka shiga a ciki, za su iya shafar ƙwaƙwalwar domin har su taɓa tunanin shi. Su ma za su haddasa irin wannan cututtukan na damuwa.
To waɗanne irin alamomi ne ake gani a gane mutum yana da ciwon damuwa, ko kuma shi karan kanshi ya gane cewa yana tare da ciwon damuwa?
So alhamdulillah, shi ciwon damuwa ciwo ne wanda shi wanda ciwon yake kan shi, in ya kai wani length ba zai iya fahimta cewa ma yana cikin rashin lafiyan ba.
Abubuwan da mutum za a riƙa gani jikin shi, na farko, kamar na ce ma ciwon damuwa ne, baki ɗaya mutum cikin damuwa yake. Saboda haka dukkan abin da mutum zai yi, ya yi losing interest, hatta rayuwar shi, shi kanshi in person ya yi losing interest, gani yake cewa shi ƙara ma ya mutu da wannan rayuwar, saboda damuwar nan ta haifar mashi abubuwa da dama. Tunani ne in a very wide abu. Za ka tunani sake zuciya, shi yasa mutum bai ma da lokacin kanshi. Za ka ga ya ƙi ya ci abinci, in an ba shi magani ya ƙi sha, zai riƙa keɓance kanshi, bai son shiga cikin mutane. Mu'amalar shi da al'umma baki ɗaya za ka ga ta canza, domin shi ya bar duk wani tunanin da muke shi nashi yake na musamman. Ya fita daga duk irin tunanin da kake as normal person. Shi tunanin shi kawai ya za a yi ya mutu ya bar duniya, saboda abubuwan da ya yi, halin da yake ciki yanzu a wannan yana da rashin lafiya, baki ɗaya sun dame shi.
Wato kenan idan mutum na cikin wannan da ciwo na ciwon damuwa, tunanin shi ba mai kyau ne yake yi ba.
Baki ɗaya shi mafi akasarin masu wannan ciwo na depression, tunaninsu ya za a yi su bar duniya, saboda duniya baki ɗaya ta hita daga ransu, ba tunanin ta suke yi ba, saboda wasu abubuwa wanda suka zagaye da mutum wanda suka sa mashi wannan ciwon damuwa.
To a cikin al'ummar mu akan ɗan samu kaman ciwuka masu alaƙa da waɗannan, wanda iyaye da kakanni sai su alaƙanta shi da kamar ko aljanu ne ko bori ne. To amma in aka je aka dawo za ka ga kwata-kwata bai da alaƙa da waɗannan ɗin. To kuna ganin cewa ciwon damuwan ne ke haddasa ake samun irin waɗannan abubuwan?
Ai shi ciwon ƙwaƙwalwa baki ɗaya, ba depression kaɗai ba, duka ciwo da yake shafa ƙwaƙwalwa, tunanin al'umma wannan ciwon aljani yake sa musu shi ko asiri aka yi mutum. Baki ɗaya ciwon ƙwaƙwalwa ba kowa ne ya yarda cewa lallai rashin lafiya ce, kamar yadda za ka kwanta masassara ko typhoid ta kama ka ko wasu other ailment na jikinka ka tai asibiti. A'a, su tunaninsu kawai in dai abu ya shafi ƙwaƙwalwar mutum, kawai ko an ma mutum asiri ko aljani ya shige shi. Baki ɗaya duk ciwo na ƙwaƙwalwa mutane sun yi believing cewa wannan ciwon ba ciwo ne na asibiti ba, saboda ciwon aljani ne. This is their belief. To amma with awareness da ake ta ƙoƙarin a wayar ma mutane da kansu, lallai wannan ciwon ciwo ne wanda za ka iya zuwa asibiti, wani ma baya buƙatar ka sha magani, shawarwari kawai za a baka. Ka yi amfani da shawarar sai ka ga mutum ya samu lafiya.
To idan muka duba da yadda ake kallon kamar ita asibitin kula da ƙwaƙwalwa, wato psychiatric, ana kallon cewa kamar asibiti ce ta masu taɓin ƙwaƙwalwa. To ya kuke tafiyar da al'umma idan suka zo, ko kuma a wurin ba su shawarwarin cewa ya kamata su zo irin wannan wuri domin samun shawarwari ko kuma samun magunguna akan ciwukansu na ƙwaƙwalwa da kuma ciwon damuwa shi musamman?
To alhamdulillahi, na farko idan mutum ya je asibiti, za ka ga first encounter ɗin shi, mutumin da zai fara samu nurse ne. Saboda likitocin ƙwaƙwalwa ba su da yawa, ba a Katsina ba kaɗai, a jiha, a ƙasar baki ɗaya. In ka je nurse za ka fara samu. Nurse ɗin da za ka samu, za ku zanna da shi, domin za ka ga hatta ward round da ake a patient da suke a cikin ward, zama ake yi in a table a zauna. So za a saurare ka, ka yi bayanin ka, ma'ana wanda ya je wanda za a iya magana da shi, wanda kuma kai shi aka yi, domin mun yi son duk wanda zai je ya kasance cewa ya je tare da 'yan uwan shi na jini ko abokan mu'amalar shi. Domin mafi akasarin tambayoyin da za mu yi, shi wanda ya je da shi, shi za mu yi wannan tambayoyin. Za mu tambaye shi tun daga lokacin da aka ga alamun ya fara rashin lafiya. Da yawa za ka gani wani kila wurin aiki yake zuwa, sanadiyyar wannan aiki da yake zuwa yau da kullum ya samu matsala kila da ogan shi, kila da wani abokin aikin shi. Wannan abun ya tsaya mashi cikin rai kuma ya kasa sharing da kowa domin a samu intervention.
Domin inda an samu intervention, za a iya warkar da matsalai. Daga nan za ka ga abin ma ya tafi. Wani kuma za ka ga tsakanin shi da matar shi ne, kila takan tana ta yi mashi wasu abubuwa day in day out, kullum kaza kaza, abubuwa suna ta faruwa, musamman wannan yanayi na rayuwa da ake ciki. Ya kasa accommodating wannan abun a zuciyar shi, kuma ya kasa sharing da ko da abokin shi ne, because irin wannan abubuwan za ka gani, idan har ka samu wanda kai sharing da shi,
ana samun mafita.
Ana samun mafita, zai baka shawarwari. To wanda suka zo asibiti, wani abubuwan muke buƙata mu digging in tun daga farkon ya abin ya fara. Idan muka samu bayanai sosai, to za mu zaunar da mutum mu ba shi shawarwari yadda ya kamata. Wannan shawarwarin, wani za ka ga daga wannan shawarwarin kawai baya buƙatar wani magani. Da ka ba shi shawarwari, kuma cikin ikon Allah aka yi amfani da shawarwarin, za ka ga abun ya tafi.
To a cikin kala-kala al'umma, kamar misali mu ce akwai yara, akwai mata, akwai maza manya, akwai tsaffi, akwai matasa haka. Waɗanne jerin mutane ne suka fi shiga haɗarin kamuwa da shi wannan ciwo na damuwa?
Ciwon damuwa mafi akasari ya fi kama mata. Su ainihin mata, jinsin mata sun fi kamuwa da wannan ciwon na damuwa. Amma kowa zai iya samun ciwo na damuwa. Amma mafi yawancin al'umma mata sun fi kamuwa da wannan rashin lafiya ta ciwon ƙwaƙwalwa, damuwa, ciwon damuwa, depression kenan.
To yau da gobe dai da kuke da haɗuwa da su masu irin wannan ciwuka, menene kuka iya ganowa wanda shine dalilin da ya sanya kamar su matan suke samun irin wannan matsala ta ciwon damuwa?
So su mata, yanda Allah ya yi halittar jikin mutum, ya yi mace ya yi namiji, akwai sinadarai waɗanda mata suke da su wanda maza ba su da su. To yawancinsu wannan sinadaran yakan contributing wajen samun wannan ciwon. Sannan kuma zuciya ta mace ba ɗaya ba ce in ka kwatanta pressure da namiji zai ɗauka. Mace ko ya take ba za ta iya ɗauka So wannan abubuwan idan suka haɗu, kamar yadda ce maka, wani abu ne na rayuwa na yau da kullum zai iya damun mutum a zuciyar shi.
Ba za ta iya ɗaukar ta ba.
To idan akwai shi, za ka ga namiji zai iya accommodating wannan abun fiye da mace. Sannan kuma akwai wannan hormonal influence, akwai wannan dangantaka a ainihin influence na hormones a wanda suke a jikin mutum, waɗanda sukan contributing ga mata, sukan haddasa musu su samu wannan ciwo na damuwa.
To ɓangaren mazan su ma ana samu.
Su ma ana samu.
amma Akwai ƙaranci. To su wane abu ne ya fi rinjayar da yake ya fi rinjaye wanda ke kawo musu irin wannan ciwo na damuwa?
In ka
Kamar misali in muka duba, kun ga yanayin zamantakewar tamu yanzu, ga matsin tattalin arziki, ga tsadar rayuwa da sauransu haka. Ko kuma misali zamantakewar su da iyalansu da sauransu haka. Wanne kuka gano cewa a ɓangaren maza yana yawan haddasa musu wannan damuwar?
So alhamdulillah, idan ka kwatanta yanayin rayuwa da take yanzu a al'ummarmu, magidanta suke da kusan 80 to 90% na burden na family. So in ka kalli wannan abun, duk yanda Allah ya yi maka arziki a wannan yanayin da muke ciki yanzu, za ka ga rayuwar ta canza completely. Saboda haka ba kowa ne yakan ɗauki wannan pressure ba. So with wannan damuwar ta yau da kullum, wani za ka ga wallahi za ka yi karo da shi bisa titi, kai mai magana, ka san shi ya san ka, amma idan kai kallon ka yake yi, amma bai ji abin da ka ce ba, saboda tunanin shi wani abu can na yau da kullum wanda ya shafi family ɗin shi.
Can na daban ba.
So irin wannan abubuwan sukan contributing, musamman wannan lokacin, wannan yanayin da muke ciki yanzu, wanda financially mutane are down. Za ka ga magidanci ne ya wayi gari baya da 200 da zai ba 'ya'yan shi su tai makaranta. Talk less of abun da za a ci a gidan. Wani zai maka rantsuwa ya ce an yi kwana biyu uku ba a dafa komai gidan shi ba. Mutum ne mai iyali, ya ba su, shi suka dogara, sai ya kawo su ci.
Kaga wannan abun zai iya sa shi cikin damuwa. Damuwan nan kuma za ta sa ya fita hayyacin shi. A wannan yanayin zai gwammace ƙara ma ya mutu ya huta. Because dukkan wanda yake da ciwo na damuwa, wannan tunanin na ya mutu ya huta shi ne gaban shi. Shi yasa ba za ka iya managing patient mai ciwon damuwa ba sai kana kula da irin wannan tunanin nashi na cewa zai iya kashe kanshi a kowane lokaci. Shi yasa ba su buƙatar ko wanda muke kwantarwa a asibiti a ce a bar mutum shi kaɗai. A ko da wani lokaci ana buƙatar wani kusa da shi.
Hakan yana nufin cewa mutane masu ciwon damuwa akan ba su gado a kwantar da su asibiti.
Sosai ma kuwa. Yanda mutum zai je da masassara yana kakkahewa a kwantar da shi, haka masu ciwon damuwa ake kwantar da su a asibiti. Kuma haka mutum ya warke tangaran gam kamar bai taɓa yi ba. To irin wannan tunanin shi yasa aka yi ɗan sha bamban da wasu mutane. Tunaninsu cewa wannan ciwon ciwon iska ne, ba na asibiti ba ne. Don ina tabbatar maka kashi 80 zuwa 90 na mutanen da suke zuwa asibiti, kayan su je sai sun jarraba maganin gargajiya, wasu ma sai sun bi bokaye, wasu sai an masa girka. Duk gashi nan different method of treatment Saboda tunanin na cewa ai lallai wannan ciwon iska ne, ba ciwon ne na za ka je asibiti a rubuta maka magani.
Saboda ga inda tunanin ya tafi ba.
Za ka iya zuwa ka kashe ₦1,000 ko 1,500 da akan magani, amma in ka je wurin boka, the least ya ce maka 10,000 za ka kawo, ko 30,000 ko 50,000.
Ƙarshe buƙata bata biya ba.
Ƙarshe buƙata bata biya ba. Finally dole sai an dawo asibiti. Wasu tunaninsu bai taɓa zuwa su je asibitin ba sai wani wanda ya ɗan shahe su, wanda ya taɓa zuwa asibitin, ya ba su labari ya ce ai ko mun je mun kai wani ko mun kai wance, an cimma nasara, yanzu lahiya lau take tana ta harkokinta.
To
Ko lahiya lau yake yana harkokin shi.
Akwai wani shiri da kuke da shi na wanda ake wayar ma al'umma kai dangane da shi wannan ciwo na damuwa?
Sosai ma kuwa.
Yadda mutum kawai in kuka ga wani ya kamu da ciwon a tafi kawai kai tsaye asibiti ba tare da an yi biye-biye ba.
Ƙwarai da gaske, muna ta ƙoƙarin mu faɗakar da mutane, domin duk lokacin da muka samu dama irin wannan mukan yi bayani domin mutane su sani cewa shi ciwo wanda yake shafar ƙwaƙwalwa ba ciwon iska ba ne ba. Ba ciwo ne wanda za a ce an ma mutum asiri ba. A'a, rashin lafiya ce wadda za ta iya samun kowa a duniyan nan. Babu wanda ya wuce ya samu rashin lafiya na ƙwaƙwalwa kamar yadda rashin lafiya kowace iri ce za ta iya samun mutum. So muna wayan mu mutane da kansu duk in muka samu dama through medias mu sanar da su cewa lalle wannan ciwon ciwo ne na ƙwaƙwalwa, mutum ya zo asibiti zai samu mafita cikin ikon Allah.
Kuma kuna ganin ana samun ci gaba ta ɓangaren fahimtar yadda ciwon yake ga al'umma?
Ƙwarai da gaske. Bari in ɗan baka wani tarihi. Wannan ɗan majalisa na yanzu na Katsina, Sani Ɗanlami, lokacin yana kwamishina na Rural and Social Development, ya kawo wani program wanda ake bin tituna ana evacuating patient a kai su asibiti. So waɗanda ya kamata a kwantar da su za mu kwantar da su, waɗanda ya kamata a ba su magani a ba su magani. Wannan system ɗin da ya kawo ya taimaka ƙwarai da gaske. Mutane a cikin birane da karkara sun samu bayani na cewa lallai rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ciwo ne wanda akan iya zuwa asibiti. Da yawa yanzu haka in aka ce maka Litinin ta kama har zuwa Juma'a, in ka je asibitinmu da safe inda ake ganin patient, wani lokaci har ba wurin zama, ƙasa patient har waje za ka gansu, masu jira ne a gansu a rubuta musu magani. So saboda wannan faɗakarwar da ake ta yi shi yasa mutane suka samu bayanai na lalle ana zuwa asibiti, kuma sun je sun ga fa'ida abun. Domin mutum ya je a je a rufe shi cikin ɗaki a kulle shi, da yawa za ga wani an zo da shi ƙafa ɗaure hannu ɗaure da sarƙa, sai an zo mu ce a kwance mutum, sai ta mamaki su ga cewa kamar muna amfani da wani ismi ne, ba kuma ismi ba ne ba. So irin wani abubuwan yana da kyau ƙwarai da gaske mutane su sani cewa rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ciwo ne, ba wai lalle sai an haɗa ka da aljani ba, ko sai an ma turan aljani ba, ko sai an maka asiri.
Ba shi ne ba.
Akwai wani tunani na mutanenmu cewa kaman duk abin da ya samu ƙwaƙwalwa an riga an yi ɓari kenan, ba za a kwashe duka ba. Misali, in aka samu ciwo na ƙwaƙwalwa ko na taɓin hankali, to mutum ba zai taɓa dawowa yadda yake ba, ta riga ta taɓu kenan. Ban san ya gaskiya ita wannan magana take ba.
Ai shi ciwo za ka ga mataki-mataki ne. Kamar yadda na ce maka, wani ciwon bai buƙatar ma magani. Yana buƙatar ka zauna ka counseling mutum, ka gaya mashi abubuwan da ya kamata ya yi da abubuwan da kada da ya kamata ya bari. Wannan kaɗai zai iya taimakon shi, ba sai ya sha magani ba. Wanda kuma ya kamata ya sha maganin, ai kamar yanzu masu ciwon hawan jini, masu ciwon diabetic, masu ciwon HIV, da yawa za ka gansu, mutum ba ka iya gane cewa wannan yana da ciwon HIV sai an gaya maka. Sai ya sha magani a gida zai hito. To shi rashin lafiyan ƙwaƙwalwa da gaske akwai wanda ba a warkewa, amma ana managing ɗin shi with drugs. Mutum in yana shan magani zai zauna lafiya, za ka ga kamar bai taɓa yi ba. Akwai kuma wanda lafiya lau zai sha magani ya warke. Akwai su da yawa wanda sun zo asibiti, muna ganin su, muna rubuta musu magani, sun sha magani. Yanzu sai dai wani ku haɗu a titi ku gaisa da shi, ya ce, "Allah bai, ai kaga kun bar gani na lafiya lau yanzu, ba wata matsala." So shi matakin ciwo ciwo ne, kala daban-daban ne, amma da yawa wasu sukan sha magani su samu lafiya.
Kuma su samu lafiya.
Amma akwai waɗanda dole sai sun sha magani for life.
To wane taimakon gaugawa ne ya kamata a bawa wanda ya kamu da ciwon damuwa, ko kuma in ni na fahimci ina da ciwon damuwa, wane taimakon gaugawa zan ba kaina kafin zuwa asibiti?
Ai taimakon gaggawa shine na ka ɗauki mutum right away ka nufi asibiti da shi. Because shi rashin lafiyar ciwon damuwa ciwo ne yana buƙatar specialist ya attending ɗin shi. Saboda haka dan ka zo ko ka ga mutum a titi zaune, mutane na ta mashi magana ya yi shiru, an ba shi abinci ya ƙi ci, da ka kalle shi kawai ka ga cikin damuwa yake. So specialist ne kawai ya san me zai mishi, tunda baka cewa ka ɗauko magani ka bashi nan take. Akwai buƙatar kawai ka nemi abin hawa ka yi asibiti da shi. Wannan shine abin da muke da tabbacin cewa lalle wannan shine taimakon gaggawa ga masu ciwon damuwa.
To shi kamar mai ciwon damuwa, waɗanne matakai ne zai ɗauka don ya ga ya samu sauƙi bayan zuwa asibiti, don ganin ya samu sauƙi kuma bai ƙara komawa cikin irin wannan yanayin ba?
Na farko, mataki na farko, ya tsare maganin da aka bashi a asibiti. Domin idan aka rubuto magani, kana shan magani, to ya kamata ko da ka samu lafiya ka ji ka garau, to ka tsare maganin da aka baka asibiti. Domin in magani kake sha dose kaza, misali a ce kana shan amitriptyline 25 milligram, har a kai ga cewa to an maida maka shi kana shan rabi, 12.5 milligram kenan. Kaga lokacin da za ka ga ba ma sai ka sha maganin ba. Sannan mutum ya ƙoƙari ya ga cewa lallai duk abin da zai sa shi ya daɗe wuri ɗaya yana tunanin shi kaɗai, ya avoiding ɗin shi. Domin tunane-tunane yakan contributing sosai a wurin masu ciwon damuwa. Duk lokacin da ka kasance kai kaɗai, dan next abin da za ka yi kawai ka fara tunane-tunane. Ka tunano wannan abin da ya faru, ka tunano wannan abin da ya faru, har ka tunano abin da zai ɓata maka rai, ka koma gidan jiya. To kai avoiding ɗin wannan, kuma ka tsare maganinka. Ka samu abin yi. Domin ka kasance cewa mutum haka nan bai da abin yi, to shi ma wani abu ne zai iya ba da gudunmuwa 100%.
Yana samun isasshen lokacin da zauna har ya shiga cikin damuwa ba?
Yawwa, amma in ka zama committed, aƙalla kana da aikin da za ka yi, kana da inda za ka je, kana da hidimominka, za ka ga kwata-kwata wannan tunanin ma ba zai zo maka ba har ma ka shiga cikin rashin lafiyar damuwa.
To akwai bambanci matakan da mai ciwon zai ɗauka da kuma shi wanda Bai kamu da ciwon ba zai ɗauka don kar ya faɗa cikin yanayin?
Sosai ma kuwa.
So su wane irin matakai ya kamata ya
Shi kamar wanda bai kamu da rashin lafiyar ciwon damuwa ba, kamar yadda na faɗa, dole mutum sai ya yi avoiding zama shi kaɗai yana ta tunani. Idan wani laruri na rayuwa ya samu mutum, to ka je inda za a baka shawara. Ko abokinka ne, ka same shi ku tattauna wannan matsalai domin a samu mafita. Kada ka yi ta ajiye abu cikin zuciyarka kai kaɗai, abun na ta damunka, abun na ta damunka kai kaɗai.
Zurfin ciki kenan.
Zurfin ciki. Ka san akwai mutane yanayin su na talle haka Allah ya su.
Bai faɗin damuwar shi.
wanda Ko mene ne, wanda za ka ga tsakanin shi da iyalin shi ma bai faɗa mata damuwa ta rayuwa wanda ya shiga ciki, saboda yana ganin cewa kamar yana jin nauyi ko yana jin kunya ne ko wani abu. To yana da kyau duk abu wanda ya faru na damuwa mutum ya sharing ɗin shi tsakanin shi da abokin hulɗar shi na kusa da shi. Sannan wanda ya kamu da ciwon shi kuma already yana da experience, ka samu ciwo har ka sha magani, na tabbata kafin a sallami mutum asibiti sai an zaunar da shi, an gaya mashi abin da ya kamata ya yi, abin da ya kamata ya tsare da abin da ya kamata ya kiyaye. To kaga akwai ɗan bambanci da wanda ya samu ciwon da wanda kuma shi yana ƙoƙarin ya kare kanshi ne kada ya samu wannan ciwon.
To muna yi da abubuwa da yawa da za mu tattauna dai, amma dai lokaci dai ba zai ba mu dama ba. Amma kafin mu ƙarƙare shirin, menene shawarar ku ga al'umma?
So shawarar mu ga al'umma, su juya ma wannan tunanin baya waɗanda mutane suke da shi cewa rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ciwo ne wanda ba a zuwa asibiti. Ba gaskiya ba ne. Da yawan mutane sun yi imani na cewa lalle ciwon ƙwaƙwalwa ciwon iska ne, lalle ciwon ƙwaƙwalwa ciwo ne wanda aka yi ma wani asiri. To ba gaskiya ba ne ba. Ciwon ƙwaƙwalwa ciwo ne wanda yake shafar jikin mutum, ya shafi ƙwaƙwalwar shi kamar yadda kowane ciwo zai iya shafar wani kowane system a jikin mutum. To ita ma ƙwaƙwalwa system ne wadda kuma kusan ita ce take ta controlling duk wani activities na wani system na jikin mutum. To zai iya faruwa mutum ya samu rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. So yana da kyau mutane su sani cewa lallai ciwo na ƙwaƙwalwa ciwo ne wanda akan iya zuwa asibiti kuma a sha magani a samu lafiya. Saboda haka yana da kyau mutane su kasance suna da wannan ilimin, wannan bayanin, kamar yadda mutane suke tunani wannan ai tun can da ne kafin ilimi ya zo. So wannan ya kamata a ce by now an daina wannan tunanin.
To masha Allah, me ya kiran ku ga mahukunta?
So alhamdulillah, gwamnati tana bakin ƙoƙarinta. Muna kira ga gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen kula da mutane masu rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Domin mu da muke hulɗa da su mun yi kowa sanin halin da mutane masu rashin lafiyar ƙwaƙwalwa suke ciki. Za ka ga mutum a family ɗin shi ya kamu da ciwo na ƙwaƙwalwa, amma za a kai wani matakin da ‘yan uwan shi ma sun gaji da shi. Shi yasa za ka riƙa ganin su bisa titi, saboda an yi, an yi, an yi, an gaji. To wannan ya kamata al'umma ta ɗauki mataki. Da yawansu wallahi ɗan abu ƙalilan suke buƙata su ci gaba da normal life ɗinsu. Amma in an bar su haka za su ci gaba da zama yanda suke. Za ka ga mahaukaci ya taho a titi, in ya je bola ko kashi ya ɗauka ci zai yi. Komi ka gan shi rigijim rigijim da kaya, wanda in yana shan magani wallahi duk wani abun ba zai ba. So gwamnati tana da aiki. Ya kamata a ce an kawo wani tsari at local level, at local government level, up to state level, wanda duk inda mahaukaci yake a yi ƙoƙari a yi samu contact ɗin ɗan uwan shi, wanda kuma ba a samu ‘yan uwan shi ba, aka kawo mana shi asibiti mukan anshe shi, mu zauna da shi, a ba shi magani ya sha kuma ya warke. In ya warke ne za mu zauna da shi ya gaya mana cikin muna treating ɗin shi, za mu Riƙa samun contact da shi, yana gaya mana ai shi ɗan ina ne, ga abin da yake, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. To gwamnati ta kamata su ƙara ƙaimi akan wannan.
To masha Allah, muna muku fatan alkhairi da fatan za ku sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na Madubin Al'umma nan gaba idan dama ta samu.
Insha Allah.
To muna muku fatan alkhairi, Allah mai shi gida lafiya.
Amin ya Allah.
To masha Allah, barkan ku da jimurin kasancewa da mu. Iya abin da ya samu kenan a cikin shirin namu na yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, Project Blog da suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shirin, Ibrahim Idris da nake gabatar da shirin a kowane lokaci nake mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.